بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون، لا أعبد ما تعبدون، ولا أنتم عابدون ما أعبد، ولا أنا عابد ما عبدتم، ولا أنتم عابدون ما أعبد، لكم دينكم ولي دين.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 15 ga watan 11, watan Zulƙa'ida. Hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1444. Allah ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaƙa na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Suratul Kafirun. Suratul Kafiruna. سميت هذه السورة بسورة الكافرون لأنه وقع لفظ الكافرون أتكنت في افتتاحها في قوله تعالى: قل يا أيها الكافرون. ووردت تسميتها بهذا الاسم. Kiranta da wannan suna haka ya zo. Ma'ana ainihin kiranta, tasmiyatuha bi hadha al-ismi waradat. Su ambatonta da wannan suna haka ya zo. Haka ya zo ambatonta da wannan suna fi kalamin Rasul sallallahu alaihi wa sallama fi hadisi Anas radiyallahu anhu qala: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم لرجل. Annabi ya faɗi wa wani mutum: أليس معك قل يا أيها الكافرون؟ Shikenan. To dai ita wannan sura makkiyatun wa madaniyatun. Wa hiya sittu ayatin. Wa tusamma aidan al-mu'abidatu. Suratul Mu'abida, mu'abidatu, mai bautatarwa. Akwai naharwa kasa. Summiyat bi hadha al-ism li'annaha fi ikhlas al-ibada. Tunda tana maganan keɓe ɗa'a waddin da keɓe biyayya ga manzon, ga Allah. Tafsiru Sirajil Munir, juz'i hakaza. Wal ikhlas, ana ce mata suran keɓe ɗa'a ga Allah shi kaɗai, keɓe bauta.
La a'budu. Li'annaha fi ikhlasil ibadati, saboda dai tana magana keɓe da'a. Waddin da addini, kama anna qul huwallahu ahad fi ikhlas tauhidi, ita ma tana keɓe kaɗaituwa, wasifatu da keɓe siffofi. Wajtima'un nifaqi ma'ahuma mahalu. Munafunci bai taruwa da wayannan surori. Wanda duk ya zama ko munafiki zaka ga ai ko babu surar na cikin zuciyarsa. Qul huwa ko ikhlas da kafirun ba sa haɗuwa a zuciyar munafiki ko munafuka. Hmm? Eh? Eh. Ban ji ba. Eh. Kaɗaituwar Allah. Tauhidi. Duk kusan tauhidi. Wannan tauhidin uluhiyya ne, wancan kuma tauhidul asma'u ne. Ai kaga suna Allah yafi yawa a can. Allahu ahad. Lam yalid wa lam yulad. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Kaga rububiyya da uluhiyya na tattare a ciki, da ma nau'in ibadan a ciki, amma wannan kaga zallan uluhiyya ne. Ayyuhal kafirun zallan uluhiyya ne, zallan ibada ne, keɓe biyayya da ayyuka ga Allah shi kadai. Saboda kana surorin duka guda biyu suna maganar tauhidi, illa tauhidin nan nau'i nau'i ne. Nau'in rububiyya, nau'in uluhiyya, ainihin nau'in rububiyya da asma'u suna cikin kul huwallahu ahad, to da hadda ma ibadatu din a ciki. Amma ayyuhal kafirun wannan da'a ce zalla, bauta ce zalla, amma dai da sunayen din a ciki. Illa kaga wani ya fi rinjaya ga wani. Yasa aka ce ba su haɗuwa da munafunci. Yani ijtima'un nifaqi ma'ahuma mahalu liman itaqadahuma, duk wanda ya kudure su zai kula da munafunci. In dai har mutum ya san su ya kudure abin da ke ciki, me ya kudurewa? Ka yadda ka gamsu abun nan, ka shiga ka karɓa ka ba da kai akai, ba su haɗuwa da munafunci. Dole in ka ga munafunci wa idan suka yi rauni, in ka ga ainihin munafunci ya fita, wa'annan ne suka yi ƙarfi. Wa amalu bihi, man da aiki tare da su. Mutum har yana aiki ya ƙudure abin da ke ciki ya aiwatar da shi, ai kaga dole ma za ka ga ƙarshen ta zaga ana ta jifan shi da sunaye mata da wuya. A ce mota shaddidi, a ce wanda ya wuce iyaka, a ce masa kaza, a ce masa kaza. Wa fil hadith, ya zo a hadisi, ko da dai hadisi akwai kunji kunji a ciki, annaha ta'dilu thuluthul qur'an ko thuluthal qur'an, tana daidai da ɗaya bisa ukun alqur'ani. Suratul kafirun. Gashi ne ya ce dai hadisin gashi can ga yadda yake. Aw rubu'ahu wa tuqra'u inda an-nawm litabri'ati min ash-shirki. Ana karanta ta wurin bacci saboda mutum yayi bara'a daga shirka. Wa mawdu'uha ar-ra'isi, babban abin da take koyarwa na da yawa, adamu tasamuhi fi dini, babu daga kafa a addini, babu rangwantawa. Da addini ne to sai a yi, ba maganan a ce maslaha a addini don wata maslaha, ba a barin addini don maslaha, babu tasamuhi. Idan aka taɓa Allah ba a ƙyalewa, in aka taɓa ka ka ƙyale, kama ba da haƙuri. Hai, kama roƙi Allah ya gafarta wa mutum.
To amma aka taɓa addini ba ɗaga ƙafa, ko da wa za a ɓata, ko da wa. Cewa abin ya kai haka, to shi kenan ya zo ƙarshe. Don haka babu ɗaga ƙafa tana nuna surat adamu tasamuhi fi dini. Babu sako-sako a addini. Riƙonsa ake da kyau. Kaga ba zai yi ba a ce maka a ce a haɗu a wuri ɗaya, wannan ya zagi Allah kana ji. Wancan ya tashi ya yabi Allah, ya yi wa Allah kirari, ya girmama Allah, ya girmama Allah. Kai, sai ka fita daga ciki. Kai kuma kana ji. Haka riga aka zagi Allah, aikinta kafin a sake magana sai an soke zagi. Idan aka soke zagi ce abin da aka faɗi da zo gaskiya bai yi ba. Tunda ko bai yi ba, dole ne mai yi shi ya tuba. Tunda ba zai yiwu ba a zagi Allah an ɗora ne kawai ya bi Allah. Ban san me nake ba kenan. Na yadda ka a yi hulɗa da ni. A jefe ka da duk sunan da za a jefe ka, amma ba a taɓa haɗuwa a wuri guda ɗaya a zagi Allah a yabi Allah ce a haɗa kai a zauna lafiya. Babu ɗaga ƙafa. Da ana haɗa kai a zauna, kila da ba a yi yaƙi tsakanin annabi da mushrikai ba. Sun nemi musamaha a ɗaga musu ƙafa a Makka, a daina taɓa gumakansu, a yabi gumakansu. Shekara sai a bi Allahn annabi Muhammadu, a bi nasa, shekara mai zuwa sai a bi wannan. Kaga an samu maslaha. Yace a'a, ba maslaha ko da daidai da rana ɗaya, sai dai ku fidda mu ko mu fidda ku. Faɗa ke. Suka yi. Shi ne ake magana ba za a yi ba wannan gwamawan ba a yi ai. Ai kanta addu'a mun sha kawo ta fa aka yi ba ta a ciki. A Najeriya ba addini. Taruwan aikin gwamnati ya haɗa mu. To shi kenan ba aikin da ya kawo mu. Kawai koma gefe ina shi. Nan an yi masallaci, can an yi gida mai kere, nan Ka'aba nan kere. In an gama kowa tafi inda ya gamsu. Amma aiki ya haɗa mu a ƙasa. Ba zai yi mu haɗu a ɗaki ɗaya ba. Muna ganin ana zagin Allah ta kadu samawatu ta tafattarna. Duwatsu ma sun kusa tarwatsewa. Saboda an ce an jingina daga Allah, an da'u lirrahmani walada. To kuma sannan mu yi a ɗaki ɗaya? A'a. Annabi ya same su suna faɗin haka. To shikenan tun da yake haka ne kaddara ta zo za mu zauna a ƙasa. Sai dai mu yi wa juna wazi saboda haka na sai su yi nasu mu mai namu. Makaranta ba magana ba wanda ya ce duk wani da gangan aka ƙirƙire shi. In kuma ka ce ba ka yi ba mai sama dole. In aka sa maka dole da gangan aka saka kana zuwa gaba dole warware. Mina shirki wa dalali. Tunda su dama an ce kasan gaba ɗaya ba maganar addini. Maguzawa ne zalla. Maguzanci ne zallansa.
Fassara hadisin sai fitowa.
Isai fito aiki na maganan biqrabil ardi na jiya. Ayi hadisi na ya haɗu jiyara. Sai dai amma sai mutum ya san ma'anar shi. Ya iya mutum ya karanta hadisi nan ya karantar da shi bai san saƙon da ke cikinsa ba. To saboda haka nan wannan bara babu daga kafa. Ba zai yi ba mutum ya saba wa Allah ka ce to bari a sasanta idan za mu sasanta kama gaban ka. Kama gaban ba abun da ba a ce za a bashi ba. Hatta ma a bashi ma jan ragama ta gaba ɗaya. Mulkin yake so to an bashi ja ragaman amma ga sharuɗan da zai gudanar da ita ce a'a. Da aka je Madina, an tadda Yahudu a Madina, an tadda Kiristoci a Madina, an tadda mushrikai a Madina. Aka zauna aka ce to a tsara tsarin da za a rayu a Madina. Mushkilan da ta shafi Kiristoci, Ku kai su ga malaman ku Kiristoci. Mushkilar da ta samu Yahudu, ku kai su ga malaman ku Yahudawa. Matsalan da ta taso a musulmai ba a magana, ga mai warwarewa. Idan ta faskare ku, ku ɗauko ku kawo wa musulunci, zai za su warware, tun da annabi ne shugaba na gaba ɗaya. Ku ta faskara a wurin Yahudu, ku ɗauko ku kawo, sai a warware muku. Za a samu mafita a wurin. Ba ku cutar da mu, muwa ba za mu cutar da ku ba. Ba ku bari a cutar da mu, kamar mu ba za mu bari a cutar da ku ba. Za mu tsaya mu tsare lafiyarmu, mu tsare dukiyarmu, mu tsare al'ummarmu. Haka aka ce, aka rubuta dogon takarda, sharuɗan suna nan a rubuce. Daga baya ne aka samu wanda suka fara cin amana, Yahudawa. Sai suka dinga shiga tsakani suna ɓatawa, ana wa kiran annabi zagon ƙasa. Tunda halinsu ne wannan. To nan ne fa aka fara samun tashin tashina. Haka.
Kawai abin da ke damu mu da muke zuwa wajen taro tare haka ko a wajen aiki.
Eh. Eh. Eh.
Ya waye gari a ce shugaba ce kowa ya addu'a a irin nashi addini. To kun ga irin wannan bayani kuma fita za ka yi kenan ko a za ka yi dai kowa ya nashi?
Ya danganta. A wurin ne kwayi nashi a zuci?
Eh, kowa ya nashi a zuciyarsa.
To wannan idan misali mutum ko da kusa da kusa ya kai, ya ce ba addu'a ya tara mana ba, ba ibada ta tara mu ba, ya za mu yi aikin gwamnati? Tsakani da Allah nan abin da ya tara mu, mu yi aiki. Yadda za mu yi gaskiya a aikin mu, idan muka yi gaskiya Allah zai taimake mu. Ko a ka'ida babu cewar wannan Musa ba a san ko ajanda ba buɗe addini ba. Saboda haka nan amma mai addini an son an yabi masu addini. Ku ga wurin bautan ku can in kun je ku yi, kuma ga wurin bautan ku can in kun je ku yi. Shine aula kuma manya su zauna su tantance wannan matsalan. Ba kai kake ba mu labari ba cewar da Zik da Sardauna? Sardauna ya ce mu ƙyale addini da mu gina ƙasan, ita a'a mu yi addini mu gyara addini mu gina ƙasan ku.
A cewa ne mu manta da bambancin.
Addini.
Eh, sai Sardauna ce a'a, mu fahimci dai addini.
Addini mu koma mu gina ga. To kaga wannan aishi ne. Mu a cikin mu ana cewa ko da baban mutum ya mutu ina kafiri bai sa shi a kabari. Yaya aboki? Eh? Ba mai zan min babu aula ba? Baban da ya haifi mutum yau da in ya mutu bai zuwa janazarsa. Ina nan a littafin farko da ake karantarwa, ni ba na son in mun tsallake da nisa risala. Farkon tarihi ya nuna mana annabi bai halarci janazan Abu Talib ba. Ɗan shi Aliyu bai halarta ba. To za mu sake wani addini sabo? Aboki a aiki shi kenan kama hanya ka je janazarsa? Tun farko baka ga musu ba. Kuma ga yadda addinin mu yake. Kuma ba dama mu gyara shi. Mai bin annabi Muhammadu haka zai. Ba dama ya canza. Saboda haka nan wannan wani ba zai je janaza wanda ba tun farko sai bango ya tsage. Ka dangare kansa mutum ya je ne janaza su ma ya zo jana shi. Mu tara kuɗi a in wannan ya samu wannan ce za ga albashin mu ya ishe mu. Mu ba muna bautan kuɗi ba, kuɗi muke bauta, mu muna da wadata. Tun farko idan aka raina ka ne kai kaɗai aure ka taso za ka yi kaza sai ka yi cakanka. To lokacin da aka yi cakanka kai ka san dalilinka ba gaskiya ne, amma yawa to ci gaba da kamfen. Ma'ana kamfen da sunan karantarwa da wayarwa da mutane kai. Kun ga wannan magana ga yadda take, kun ga wannan magana ga yadda take. Lamarin addini su suna zuwa wurin karatun su, mu ba mu zuwa wurin karatun mu. Tsakani da Allah kibaru shaksiyati da masu mulki mu ba sa zama wurin karatu mai kama da karatun da za a warware komai. Mutumin da zai ce a zo gidan shi a yi masa, kuma a zo gidan a yi masa.
Ga wanda aka zo gidansa aka yi masa karatu, ai ba karatu aka yi masa ba. Illa iyaka ce to a jikin lasufikan kanta akwai kasa. Ka cashe ga kuɗinka. Saboda haka nan daga nan shi in ya zo zai tara kasa kasan wai ya ji. Ai wannan wai ne. Karatun nan kana sake da shi a gaba, idonka na kai, hannunka na kai, wani abun zaka ga an je an da ka ce a a a koma, ni fa ban gane ba. Me tsammanin ka kasa? Mun bar addinin ne, dole ne mu dawo addinin, sai dai nan abun da kusan manya ke cewa ba a gyaran rana ɗaya. Yanzu matsalan nan ta fara faɗowa, kila mutum kaza ne ta fara faɗo masa, ya zai yi ya gyara miliyan 1 a rana ɗaya? Dole shi isa kake ganin malam da an magana ce ku yi karatu. Karatun nan da saura akwai karatun da ya kamata a yi. Ba wai in an taro an yi karatu shikenan mun yi ilimi ba. Oh, dole kuwa aƙalla ya fahimci ina karatun nan ya sa kai. Ko da ba za ka iya zama malam wani ba, amma dai ka san abubuwa duk inda aka je za ka yi wa. To dole a ci gaba da wayar da kai, wayar da kai, wayar da kai tun a makarantun nan, tun yadda aka yi yaudara aka ce misalin akila a ce maka a kullum subject addini kala ɗaya ne. Subject addini ɗaya ne, a shi ne za ka yi fiƙihu, za ka yi hadisi, za ka yi tarihi, za ka yi ƙur'ani, za ka yi tajawidi, za ka yi nahawu, za ka yi sarafu, za ka yi duka wannan darasi a subject period ɗaya. Shi haza guru. Haza la yumkin. Makaranta gaba ɗaya ba ta iya ɗaukan karatun addini. Dole sai an haɗa da na gida. To ballantana a ce wannan karatun shi kenan, daga nan sai muƙaminsa. Na boko ko ya bi shi, ya bi shi, ya bi shi, yana dab da ya sauka ma ya tafi ƙaro karatu. Saboda sanin makaman aiki. Ba mu yi addini adalci ba. Billahi aka ce akwai aiki a kwance, ku ci gaba da wayarwa iyakacin abin da kuke iyawa. Wannan tsarin kakku mutu kuna yadda da shi. To saka na mina shirki ko? Fali za mu shiga ne wancan. Faliza saboda wannan ibtada'at sura bi dhikril bara'a. Suran ma sai ta faro da ambaton bara'a, ma'ana waraba raba, mai ake cewa? Raba gari. Kowa ya girkinsa. Farko layi aka fara ja. Wa'annan musulmai ne, wa'annan ba musulmai ba. Ku musulmai ku ɗora abun ku ci gaba da yi, ko ma kahirai ku ina ku. Babu, ba mu taɓa haɗuwa a hanya ba, ba kuma ranar da za mu haɗu. Bai hana mu fahimtar da ku, mu kira ku, kuma an kuna da kiran mu ku kira mu, mu zauna mu tattauna, amma ba matsayin mun haɗu ba. Da sharuɗan tattaunawa. Saboda haka nan me yake aka fara so ta faro bi dhikril bara'ati min ash-shirki wad dalali. Wa wudi'atil hadd al-fasila, surat ta sa layi wanda iraba bainal imani wal kufri. Kaga kenan bainal mu'mini wal kafiri ma. Ko bainal mu'minina wal kafirina, an sa iyaka, an ja layi. Faqad da'al mushrikuna Rasulallahi. Ay mushrikai sun nemi annabi ilal muhadana, asasanta shine huduna. A haɗu a wuri ɗaya. Tunda kaga lokacin nan ka duba fa ka ga masallacin ɗaya ne. Kaba ɗaya ce, amma a nan annabi ce ba za a bi nasu ba, su ma suka ce ba za a bi nashi ba. A nan maɗaki ɗaya ne aka ce to tun da kaga Ka'aba ta haɗa mu, kowa na son Ka'aba, kowa na girmama Ka'aba, to shi kenan a bar kowa da nashi. Annabi ya ce a tafau. Sai dai ku yi naku alabashi, mu ma mu yi namu.
Na abu na sai ba.
La ya to.
Ina jin yunwa, ina ba dai da yanzu in tauna dubu ai ba zai taunu ba. To, Adamu, uwan ƴan uwan, sauka lafiya, je ka nemi abincin ka. Wato manya-manyan mushrikai, manyan Makka, masu mulki da attajiran da dattawan sun nemi annabi ya kai sau nawa akan a zauna. Ka'aba guda ɗaya ce, masallacin guda ɗaya ne, nan ne ake ɗawafi kowa da kowa. Suka ce to yanzu a san yadda za a ci gaba da tafiya tare. Aka ce yana ba zai yi ba. Dole ne kawai sai dai la ilaha illallah. To daga nan babu wata hanya da za a samu sulhu. Aka suka dage, ya tsaya ya dage. A kewayen ƙarshe suka zo a fusace suka ce wa Abu Talib, ko dai ka hana ɗan ɗan uwanka ko kuma mai maganinsa. Ba za mu taɓa zuba ido ana gaya wa iyayenmu abin da ake ana jingina su ga jahilci muna je muna kallo ba. Saboda haka nan duk kowace maslaha an kama ka ka yadda kai hatta kai mutum muka baka. Aka ɗauko wani yaro matashi aka kawo wa Abu Talib, ga wannan karke ba mu wancan wanda ya saba maka, ya saba mana, ya saba wa iyayenka, ya saba wa kakanninka, ayi abun nan. Yace Allah ya tsine wa shawararku. In ɗau ɗana in ba ku ku kashe, sannan ku bani na ku in ciyar da shi. Wannan shawara hai arnan ce ai. Suka fita suka ce to wallahi baka nemi sulhu ba, don haka nan zaka gani. Shi ne fa lokacin ikira annabi Muhammad ya ce masa, ɗana, kakka ɗora min abin da ba zan iya ba, tunda yanzu tura ta kai bango, yanzu faɗa ya rage. Komai ya ƙare yanzu. Kawai a koyaushe za su kawo mana hari, a koyaushe za a faɗo mana anguwanmu. Saboda kanan kakka ɗora min abin da ba zan iya yi ba. Kada ka sa ni in faɗa da Larabawa gaba ɗaya, na zan bullo masu. Tunda gidaje gidaje ne, gidanmu ba zai iya faɗa da su ba. Da mu da abokan da za su mara min ba, ba za mu iya faɗa da su ba. Kawai annabi sai fashe da kuka. Ya ce baffa, bari ka ji, da za a ɗora rana a dama na, a ɗora wata a haguna, a kan sai na daina wannan da'awar, to wallahi ba zan bari ba. Sai dai ku yi abin da za ku yi. Faqadu ma antum qaduna. Ya tashi kawai zai fita, ya kira shi ce dawo. Ya dawo ba magana, su akwai discipline. Ya zo ya zauna, ya ce je ka faɗi abin da duk kake so. Wallahi ban miƙa ka a hannunsa sai dai an kashe ni. Lan yasilu ilaika hatta uwasa da bitura. Ba su taɓa tsallakowa su hauro su iya zuwa su taɓa ka sai ran da matashin kai da ƙasa kuma nan tsakanin ka da su. Yaushe wani zai so za a yi sulhu daga Majalisar Ɗinkin Duniya? A'a, ta neman da za su yi. Ba magana sulhu, ba magana kaza. Mu ba mu ce ka ai kiristanci ba, amma dai Allah ya ce ka ai. Ba mu ce ka ai Yahuda, amma dai Allah ya ce ka ai. Ba a ɗora mana ba, iyaka ce mu nuna musu kurakuran ciki, mu nuna musu daidai ɗin ciki, mu yi da'awa. Shine aka ce tamkinul ardi, a bari ai da'awa. Mu yi sallah, mu yi da'awa. Ko ai tallata nashi. Shikenan hanya ka sai mu zauna mu kwashe lafiya.
To saboda kanan mushrikai sun kira shi, labari ne yana da tsawo. Ilal muhadana. Muhadana a sasanta, a haɗu a wuri guda ɗaya. Wa talabu minhu, suka nema daga gare shi, bi an ya abu da alihatahum sana. Ya yabi gumakansu na shekara. Wa ya abudu ilahahu sana. Duk ƙasar gaba ɗaya koma sallah. A bautatawa ba. Kaga kenan har aikin hajji za a bashi. Fa nazalati sura. Sai sura ta zo taqata'u atama al-kuffar. Tana mai yanke kwaɗayin kafirai, tunanin kafirai. Wata fuddun niza'a, ta raba rikicin baina fariqayyil mu'minina wal kafirina ila al-abadi. Wannan har abada haka nan ihi abu. Babu canji, babu gyara. Babu gyara. Wanda ma ya je ya sasanta da arna can, shi ya sasanta da su, amma musulunci bai sasanta da su ba. To wannan kenan ga sura. Qul ya ayyuhal kafirun. Ka ta faɗa musu ya Rasulullahi, aine ya arna alkafiruna. Kaga alifu da lam ya shiga, ya shigar da kowanne irin arni. Saboda haka nan duka su haɗu kafirci milla wahida. La a'budu ma ta'budu. Ni dai ban bautatawa a yanzu, ba zan bautatawa abubuwan da kuke bautatawa ba min ghairillahi. Ba ni ba wani Lata, balle Uzza, balle Wuddu, balle Suwa, a balle duk wani ma waliyi da ake bautatawa ba da ciki. Kamar yadda wala antum abiduna, ba kuma ba za ku bautatawa a yanzu, ba ku bautatawa ma a abudu. Allah da nake bautatawa. Wa huwa Allah hu ta'ala wahdahu. Li'annakum fi dalalin anil haqqi. Wala ana abidu, ni nan gaba ba zan bautatawa ma abattu. Yanzu ga abin da ake ciki, nan gaba kada ku yi zaton a zauna sannu sannu zan gane. Ko sannu sannu zan je ne, kada ma ku sa rai nan gaba ma ba zan bautata masa ba. Wala antum, haka kuma abiduna, ba za ku bautatawa ma abudu nan gaba ba. Mun riga mun rabu, don haka sai dai kowa ya nashi. Li ilmi Allahi minkum, saboda Allah ya san ku, annakum la tu'minuna. Nan a koma larabcin, kaga ba a cewa Allah ma, sai da ce man. To amma saboda magana mai da martani ne, sai yasa ya halatta ai haka ɗin. Ko jiya mun yi wannan mushakala akan menene ma ne? Inda jaza'u sayyi'ati sayyi'atu mithluha, ko mushakala ne na farko ne mai sayyi'a, amma na biyu ba sayyi'a ne ba, rama waye. Kama sai a ce masa sakamakon mummuna mummuna irinsa. To wannan ma mushakala ce ta za aka ce ma a abudu, kaga ma a abudu ana a abudullah, ba a kira sai da ce man a abudu. To amma mushakala sai ta halattar da ana iya faɗin haka. Tunda ma lil ghairil aqil, gumaka za a ce musu ma, fila za a ce mata ma, kabari za a ce masa ma, amma ba a cewa mutum ma, to balle Allah. To amma kasancewar mai da martani ne a iya faɗin haka. Yar bulalar ka za ka samu. ‘Yan yara ƙanana ne kaga suna koyon abubuwa daga nan gaba nan da suka zama manya, mai kake tsammani? Duk da awon da muke so rushe ta. Tunda suna ‘yan kuci-kuci, na sha gaya muku yanzu, in ko kiran sallah aka yi, ko da yana fita ta nan. Don za mu ɗauki matakin masu fita ta nan. Yadda ka ga manya za su tafi cikin motoci su zauna, ko a je wajen alwala a yi hira, ana sallamewa daga karatun mun kira shi sallamewa, sai su koma nan wurin. Haka za ka je wannan na ba da labari, wannan na ba da labari, suna zazzaune. Su masu zuwa wurin su ɗin ne Abin nan ɗin nan maganan tarbiyya ne wannan. In ka je ka samu irin wa'annan, dole zaka duba abin da ya dace da shi. Idan misali ainihin maciji ka ɗauko sanda, ɓera fa sai takalmi. To su ga wa'annan ka gani ɓera sai takalmi. Sai dai ba dole takalmi ba, dole a samu wani abu wanda za a yi musu tunda dai sun ƙi ji. To kaga dole ne a tashi daga tarbiyyar magana da baki a koma tarbiyyar lafiya. In ba ka son a taɓa ma ɗanka, to tun wuri karge shi. Yawwa, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Wannan shi ne. Haka suke zaune a nan. Wannan shi ne da. Saboda haka na maciji ya shigo, ya ɗauko gora a kaɓo shi, amma ɓera ya gitta, ha sai takalmi. Na'am, ma a abudu ainihin li ilmin lahi minkum, ba mu na wuce wannan, muna magana ma itilaqu ma ala Allah duna man, ba a ce masa man ba, ja'a ala wajhil muqabalati ay al mushakala wa fi istimaliha, wajen amfani da ita ala Allah ta'azimu li janibil jalala, zai zama girmamawa ne wajen ɓangaren Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa ala ghairihi, in kuma aka ɗora ma ɗin nan akan wani Allah, kaga wannan min al ma'budati tahqirul laha, kankantawa ne gare ta. Ina kuma za ku je, za ku sake fitan? Ta a irin siffan wa'inda suka zauna a ƙofar ma ba su kama da wanda suke zaune. Gaskiya akwai wanda ya dace aiki, akwai wanda bai dace ba kwata-kwata. Wanda ya dace aiki kawai kallon shi ma malam da kanka zaka ce a kai nan wurin ba zai gito ba. Amma mutum na kwance, in banda ba don tsaron mutane ba malam, in ya tashi fita da gudu dole ma ina zaka kamo shi. Wayannan yara. Wani lokaci fa muna zaune a layi iyaye, malam, mata ne ke kamo su a filin ƙwallo. Matan nan da kai gani wallahi saboda suna kishin ƴaƴansu suke zuwa suna cewa wannan yaron a filin ƙwallo, za su je su zo su ce min wannan na filin ƙwallo. Iyayensu sun toro su, kuma iyayen wani lokaci wasu na zaune ko a jikinsu. Idan za ka yi aiki, za ka tsaya ka yi aiki ne sosai. Malalaci ba a komai da malalaci. Ko annabi abun da yake cewa ainihin dubi hakurin sai ce Allahumma inni a'udhu bika minal kasali wal ajaz. Kai yara, ba haka ake ba, kun ga bai dace ba. Samu na kaga mutum a zaune a gefe ya dai ce zaka ce suna ma sun sa maka suna. Yaya kai ka fito? A wurin kina wurin. Amma malam kana ce kana zaune a wurin, kana zaune a wurin ya gani ce in ya isa ya kirfa a zuciyarsa, zuciyarsa kansa shi ta bashi akwai magana a ƙofar nan. Akwai magana a ƙofar nan, amma a ƙofar in ya fake ka, ya fake ka, mala ya fita da gudu. Na fa san yaran, na san bai da in ya sutale shi kenan, sai dai gobe in gan shi. Wannan ya sutale, wannan ya sutale, wa zan ladabta a ciki?
Sai dai ji Allah kai mu gobe. Ai gobe za ka sake neman izini na ku. Sai dai ka fita da gudu. In kuma ka san kai yawaita yi min haka, zan sa wanda ya fi ka gudu ya koka. Baban ka zan sa ya kawo min kai. Dole muna, in ba haka ba wannan abu ya zama mu ne muna son ne ya gino masu tasowa masu saba da haka. In ba haka ba wata rana za ku samu mai karatun da zai yi haka ita tai ita tai ita tai sai lokaci ya kare sai ai du'ai karatun samu haka. Ko ba gane ba. Ya za a yi ka shiga aji kawai ka sa littafi a gaba ka dinga karatu? Ai kana shiga ajin kansa ajin sai ka duba zaman aji, wanda irin zama suka zauna. Sun ku shirya za a yi karatu? Ka dubi cikin ajin, shin an canza ajin a matsayin malami zai shiga ciki? Dole ka ga an share ajin saboda za ka shigo. An tanada chalk in ana amfani da saboda za ka shigo. In ma kana an kawo makan an ajiye teburi na wannan na can wannan na nan, an ɗauko shi an haɗa shi wuri guda ɗaya. An goggoge sannan a koma a zauna aji ana neman tsari da kai. Allah ya raba mu lafiya. To shi ne, kai ne malami. Kai ne malami, amma malamin da zauna ya bana ce wannan dai ka tada mutum haka ya je ya sa yara gaba ya yi haka. To dai wallahi tallahi an bakka ne saboda ba malami. Ran da duk aka samu malami ka gama aiki. Sai a zo a ajiye ka, ka ci gaba da abun da ka saba da shi. In aka samu taron suna ka je, in an yi mutuwa a tura ka janaza. In aka samu ɗaurin aure sai a ce Allah ya gafarta malam. Malam Idris na da aure a Kwara, zo ka je Kwara, ai zubunci. Ko? To wannan aikin sa kenan, sai dai zuwa ɗaurin aure. Amma bai da amfani a cikin jama'a wannan malami. Ran da aka samu janaza ka zo jana'iza, ka je kai masa sallar jana'iza, ka wuce ka raka su makabarta. Ai du'a in ta kama, wanda suka ce ba du'a ka ce ta kowa ina shi. Tunda irin wannan sai dai bi su. Sako tumaki ballo jakai, in ji Bahaushe. To mun dawo kan karatunmu. Mushakala ce ta sa aka ce ma badalin a ce man. Ta shida aya, lakum dinukum ashirk wal yadini al-islam. Addinin ku na gare ku shirka, addinin mu na gare mu mu musulunci. Yayi daidai da babin da muke ciki na cikin nuniya da safe ku. Alfarqu bainal mu'attala, tunda dai ba riƙe ake ba ko wannan ga yadda suke. Mu mun ce Allah kaza, sau sun ce Allah kaza. Mu mun ce Qur'ani kaza, sau sun ce Qur'ani kaza. Mu mun ce Annabi Muhammadu kaza, sau sun ce Annabi. Akwai bambanci ya bayyana tsakanin mu. Hatta cikin mu rubabbun cikin mu ba ma tare da juna. Duk dan bidiya ba ma tare da shi. Ba ma tare da shi, ba ma tare da sufanci, ba mu tare da wa'annan duka gaba ɗaya. Ga abin da suka ce mu, ga abin da muka ce. Balle kafiri. Me haɗa mu da kafiri? To, kai ne dalili da baka je kai karatu ka koyarwa. Ka yi magana. Kai ne dalili. Da kai da ire-iren ku. Inda kun shiga ciki yaushe za a sashe koyar da mu? Ko? Babu manyan malamai, manyan malamai duka ba su abun nan. Laifi da a yanzu haka kana da zunubin wannan. Sai Allah kama ka lahira. Kamar yadda zai kama ni. Sai dai in mun je in ƴan uzurorin da muke gani sun fidda mu, sun fidda mu. Amma rashin ba mu shiga bai. Abin da ke cewa, can ke ce shi abin da magana da na ba da labari a ce maka Kirista yanzu yana koyar da addini a jami'o'i. Amma waye gari wannan ɓangaren haya Islamic na Kaduna akwai lokacin da aka sa shugaban ɓangaren Kirista.
Akwai an yi a wannan waccan shekarun da suka wuce an sa an ne shugabanci ɓangare. Duk aikin gwamnati ne. Zai ce to yaya aka yi haka, ce muna da laifi da ba mu shiga ba. Na ce masa shi ma yana da laifi. A yanzu sai dai je ya farke, ko dai ka tsaya kai in ba kai ba ka horar da wanda zai kofe maka abin da zai yi. Ka tsaya ka bi ka kofe, tun da menene dole ka nemi kuɓuta a wurin Allah. Ka nemi wanda zai je ya yi, ko ka gina wanda zai je, ko ɗanka ko ɗan wani ka taimake shi inda zai je yi ma wannan yaƙin. To kaga wane na biya ma kuɗin makaranta ne duk inda za ka, duk wata takarda da kake nema, su indijin su wane ne duk zan maka, amma matsayin don ka je ka wakilce mu. Ka gani yanzu na tsufa. Yanzu in na je kafin in gama wannan karatun ba sa ɗaukan tsoho irina. To amma kai zo ka je. Komai da komai na ɗauka, kaga ka taimaka inda za a kawar da wannan abin ɗin. Don babu inda muke da matsala irin mu Ahlus sunna ba a karatun da za a je a koyar. Mutum na karatu na faɗa siyasa. Akwai lokacin da muka ce za mu ɗauki malamai a makarantar da koyar. Aka ce to yanzu abin da za a yi, aka yi mitin da mu, kun ga ku alhamdulillah kabila kuma ta iya furta haruffa. Muna son a samu malamai daga gare ku. Kowa ne ku je ku shiga ciki, ku je ku samo mana. Muka shiga muka sanar, muka sanar, muka sanar, malam muka karaɗe duk abokanmu da muka sani da waɗanda ma sun kai sama da mu, muka je muka karaɗe. Malam a makarantar nan da ƙyar muka samu ƙwara biyu. Su ko sai aka ce musu gobe za a interview, kafin a jima da masu digiri da masu digiri an kawo jin mutum 20 suka zo. Aka yi interview, kuma mutanen namu su ne koma baya interview. Su ne asfalu safili. Yadda suka zo wa'annan 20 suka zo sun cancanta da abin da na 21 namu ne, na 22 namu ne. Balarabe ya ɗauko takarda, hahuwar natijatul imtihanati aw al muqabala ya aham. In ba gaddama ba mu ɗauki abu ɗaya a dinga bala'i a masallaci, wane ɗan bidi'a, wane ba ɗan bidi'a ba, wane kaza, wane kaza, ana zuwa kan fagen karatu sai ka tada can abun ma babu. To in banda banda kawai yaushe za a ce an ne zai koyar da ko a yawa mun ninka su, inda ga wannan musulmi, ga wannan musulmi, ga wannan musulmi, yaushe ma an ne zai ce yana tunanin to ai tunda su da kanta ne makaranta za ta ce to tunda babu wani malamin da zai ma su bijin, to ai Dr. Jacob Islamic study ya karanta. Saboda kanan shi ne yanzu su babai sanka ka yi rubutu ka kawo masa ya ma gyara.
Wala ina ji ba.
Eh?
Ina ji ba.
Ya za ka ita wanne ka bar jami'an ko? To sai dai ka bari kuwa. Sai dai ka bari. Ai kai kafi ne ma sanin wannan ɓangaren. Eh to ƙarshen ta to ƙarshe ai kaga kamar misalin jami'o'i kusan wani kilim ne. Misali yanzu kaga duk abin da ake a ABU da Sokoto da BUK da mene, sai ka tada shugabannin duk ɗaya ne tare suke. Idan kai fada da yan ABU to kai fada da BUK. Eh? To wani kilim ne suke tafiya gaba ke da in aka taso a gaba gaba da ce wannan yaron ba shine kaza, ce ku bar shi. Sai kai sai ka kusa da ƙarshe wani ya kalle kai ce gaba ki ɗaya ma diresi ɗin da ka saba yi ba. Yau daga nan ya soke wannan abun, ka je ka sako daga farko. Topic ɗin ma ka sake. Wannan shirme kai duka. A haɗa ma da ɗan guntun zaki. Kawai gashi nan ƙiyayya ce tsakwarar ɗinta. Allahumma in kana da ƴan kwabbai ka tsallaka ka tafi Sudan sai ka dawo da digirin ka, ba yadda za a yi. Na duniya ne. In an tashi muƙabalan nan na Sudan za a ebo wasu daga Najeriya, wasu daga Misira, wasu daga Saudiya, wasu daga menene su zauna su yi ma muƙabala. Hatta doktorin ka sai ya zama kusan ya na duniya ne gaba ɗaya. To ga ta nan sun fasa ta ita ma. An fasa ta yi. Ba a san me dalilin fasawan ba, saboda me, saboda me, saboda abu ne a rufe. Sai dai za ka ce na aljanu, inna hadha la shay'un yuradu. Akwai dai wani abu ne da ya faru.
Saboda haka nan, duk da haka na malam ko tsaya ai karatu, bai fa tsaya a karatu tsakanin magana. Wannan karatu ku yi na Allah sosai da gaske, sai ku koma ku yi na wancan na takardun ta inda duk wani feleke kun iya shi. Ka je ka gane mai magani da laifin ka ciki. Sai dai Allah ta'ala ya taimaka nan da mu bar duniya mu zama mun cikata, mun yi ƙoƙari mun fidda kanmu daga ciki, amma ba wanda bai da laifi a ciki. Za ka tadda mutum sun kai 1000 sai ka nemi malami da ka rasa. Ga karatun ana ta shiga ana dawo, amma ba zai iya koyarwa ba. Shi bai zauna ya iya abin da zai iya ba. Yan waɗanda za su iya zama ka sa su a gaba yan tsiraru ne, su ma ga san ko ta ina shaho na kai musu farmaki. Wannan shafon ya make su ta nan, wannan ya make su da nan, duniya ta yi kwance-kwance ta make wannan. Shaidai kwance-kwance je ɓaro wancan. Hawa ta kifar da wannan. Al'amartu bi sau, shi na bautan kattin banza. Na bari ni ma na koma barin jin nemi kuɗi, zan ba ku kyautan Asabar da Lahadi. Hawa. Shi ba zai ma karɓi kuɗi ba, amma Asabar da Lahadi zai ba ku kyautan rana. An taɓa karatu Asabar da Lahadi? Duk karatun da aka yi shi Asabar da Lahadi, Asabar da Lahadi, ya kasan muzayyaf. Wa ala gairi min al ma'budati tahqiran laha. Na shida, lakum dinukum ash-shirk na wuce wannan. Waliya dini al-islam fil isti'mal. Falaysa hadha yamna'u ad-da'watu ila Allah. Wannan bai hana ai da'awa ba. Ba hana ai da'awa ba, ai ku ga ake da ko ta baki wasu ka zo suka duba ni a asibiti suka ce min saddufa in yi haƙuri. Ce to yanzu za su yi min du'a'i, na ce a'a, ni musulmi ne. Ko kuma ga kuku arna ne. Du'a'i ma na ce du'a'i kai baka san du'a'i ba shine ibada. Idan kai min du'a'i na bi ka kenan. Ina neman mafita ta hanyar da kake bi, ni kuma da bukatan hanyar ka. Ba ni da alaka da kai, baka da alaka da.